Ƙarfin sha'awa kashi na 22. Murmushi ya kamo hannayenta ya ce, "Ƙarfin imaninki na sa ina ƙara son ki Mahara, insha Allahu. Gwagwarmayar da kika sha a duniya ba za ta tafi a haka ba. Sai kin haifi wanda zai rungume ki a matsayin uwa." Murmushi ta yi ta kwantar da kanta a kafaɗar shi tana faɗin, "Son ka ya hana ni neman komai a gurin Allah Prince, sai da addu'a Allah ya sa mu cika da imani." Rungume ta yana dariya, haka suka kasance cikin ɗaukewa juna damuwa, komi sai sun nuna juna so da ƙauna. Shekarar Lito 2 Nadiya ta sake samun ciki. Mahara ta fi kowa murnar cikin, inda ta rage da addu'a Allah ya sa 'yan biyu ne a bata ɗaya. Ko kusa Nadiya ba ta yi murna da wannan cikin ba. A cikin Nadiya ta so zuwansa ba a kanta ba, amma Allah shi ya san ikonsa. Haka suka ci gaba da renon cikin har zuwa lokacin haihuwa, inda wannan karan Mahara na nan za a haihu ta ci kuka ta ƙoshi ganin yadda Nadiya ke shan wahala tun da ta haifo ‘yarta mai kama da ita sak. Murna Mahara rasa inda za ta sa kanta ta yi. Ita kwa Nadiya tausayi kawai take bata, don rashin haihuwa abu ne mai zafi da sai wanda bai haihu ba ne kawai ya sani. Haka aka sha suna wannan karan saboda hankalin masarauta a kwance yake, aka sa wa yarinya sunan mahaifiyar Prince, suna kiranta da Nur. Duk wani buri na rayuwar Mahara a kan su Nur da Lito yake, shi sa yaran sun fi shakuwa da ita don ita ce nani ɗinsu. To, tafiya ta kama Mahir zuwa UK, inda zai yi watanni 2 a can. Ko da ya tara su domin a bashi ɗaya a ciki ta raka shi, kowacce nuna take a ɗauki ‘yar uwarta, inda ƙarshe dai Nadiya ta yi galaba ta hanyar fakewa da shayarwa take. Dole Mahir da Mahara suka yadda za su yi tafiya a tare. Har gida ya kai Mahara ta yi sallama, sannan ta yi wa sarkin gida sallama suka tafi Lagos. A can jirgin su zai tashi bayan sun sha kuka ita da Nadiya. Sun isa UK lafiya. Mahara sai kallon guri take har suka je masauki. Bayan sun yi wanka sun shirya ne suka ci abinci, suka yi salloli, sannan suka baje gajiyar ta jiki akan gado. Bayan komai ya lafa ne yake mata bayanin ainihin abin da ya kawo shi. "Mahara, daman ni na san Nadiya ba za ta taɓa yadda a yi tafiyan nan da ita ba, shi isa ban nuna damu da wacce na tsara tafiyar ba. Na zo ƙasar nan ne Mahara ba don komai sai don a faɗaɗa bincike game da matsalar rashin haihuwarki. Na yi alƙawari in dai akwai maganin matsala a duniya sai na nemo miki, ba zan jure ganin ki kina taya mu murna mu mu kasa taya ki ba." Ya faɗi yana murmushi. Rungume shi ta yi tana kukan farin ciki. Tabbas tana son ita ma ta haihu, amma tunda an ce ba za ta haihu ba ya sa ta cire rai da haihuwar. Kullum in ya fita sai dare zai dawo. Su shashance ita da Nadiya da yara a waya. Suna bidiyo call cike da kewar juna. Nadiya har tausayin Mahara take ji na zaman kaɗaici, tunda ita kaɗai take yi ne a gida. Watan su guda a UK, Mahir ya kammala duk bincikensa. Aka sanar da shi in dai ana son Mahara ta haihu sai dai a yi mata dashen ɗan, bayan an sa a injin in ya zama ciki sai a sa mata a mahaifa. Ɗaukar ta yi suka je asibiti aka gudanar da aikin haɗa sperm ɗin shi da nata, inda aka ce sai bayan sati 2 za su dawo. Ko da suka dawo gida, sallan dare, azumi suka duƙufa yi akan Allah ya sa abin yayi yanda ake so. Ranar da suka koma asibiti sun cika da murna domin an shaida musu an yi nasarar aikin. A ranar aka yi mata dashen cikin a mahaifarta. Ya ko shiga ya zauna daram sai fatan Allah ya inganta. Kullum Mahir tambayan ta yake ta fara jin alamun ciki, sai dai ta yi masa dariya kawai. To wata guda da yin dashen addu'a su ta amsu, Mahara ta fara rashin lafiya, inda shi da kansa ya auna ta, kuma sakamako ya nuna tana ɗauke da ciki. Wayyo Mahir, rungume ta yana kukan farin ciki, don Allah ne kaɗai ya san irin son da yake wa Mahara. Nadiya suka fara yi wa albishir ɗin cikin lokacin da ta je yini gidan su Mahara. Ita da yaran, aiko nan take faɗa wa su mama. Nan fa kowa ya cika da murna, mama har da hawayen farin ciki. Cikin ƙanƙanin lokaci kowa ya cika da murnar samuwar ciki, ana nuna godiya ga Ubangiji. Suna shirin dawowa Nadiya ta kafe atafau ba za su shigo jirgi da ƙaramin ciki ba. Su yi haƙuri su zauna a can sai ta haihu su dawo. Ba don ran Mahara na so ba ta amince za ta zauna, amma da sharaɗin Nadiya za ta biyo su can ita da yaran. Haka ko aka yi, ciki na da wata 3 Nadiya da Silitu suka sauka a UK, inda tsabar murna rasa inda za ta sa yaran ta yi.
To Mahir family sun haɗu a UK, sai dai video call suke da sauran 'yan uwa da abokan arziki. Nadiya ko Momi ji take kamar ta tsine mata tsabar takaicin da take ji, amma ya ta iya, dole ta haƙura. Cikin Mahara ya isa haihuwa, kullum cikin jiran haihuwa suke. Cikin duk ya dame ta da nauyi, zama da ƙyar, tashi da ƙyar. Yau ciwo ya motsa na haihuwa, Mahir bai yi ƙasa a gwiwa ba ya kai ta asibiti. Cikin ikon Allah ba su jima ba Allah ya sauke ta lafiya, ta sami 'yan biyu duk maza masu kama da mahaifinsu. Wayyo Mahir runguma yaron yayi yana kukan farin ciki. Nadiya ko kiraye-kirayen waya kawai take tana shaida musu haihuwar twins. Wayyo mahaƙurci mawadaci. Mahara kallon abin take kamar a fim, dan gani take mafarkin da ta saba yi ne yau ma ta sake yin sa. Kwanansa ɗaya asibiti suka dawo gida. Mahir sunan mahaifin shi da mahaifin Nadiya ya sa yaran, suna kiransu da Aryan da Raihan. Watansu 2 da haihuwa suka ɗungumo zuwa ƙasa Najeriya. Suna sauka a airport a Kano suka yi matuƙar mamakin ganin yadda 'yan uwa da abokan arziki suka cika airport ɗin domin tarban tagwayen masarauta. Ko da suka zo fada, ɗauka za ka yi wata sarauta ake naɗawa sabida mutane. Kowa na taya su murnar samuwan magada. Mahara hawayen murna kawai take, haka ta shiga wanka ta fito ta samu mama ta yi wa twins wanka. Anti Libna na shirya su, 'yan uwanta cike da gida, kowa murna yake. Ita kwa Nadiya a nata ɓangaren in banda zuga ta ba abin da 'yan uwanta ke yi. Sai da suka gama ta gama jin su, sannan ta ba su amsar cewa ko tsine min za ku yi akan Mahara, na shirya amsan haka. Kuma insha Allahu ba wani ruɗani da zai gifta tsakaninmu, haihuwa ta Allah ce, ya ba ta maza ni ya ba ni mata, duka 'ya'yan gidan nan ne, don haka alhamdulillahi. Aiko suka yi mata ca, ta toshe kunnenta ta ƙi karɓar zugarsu. Rayuwa sai godiyar Allah, burin masoya ya cika, shi sa ko da yaushe cikin yi wa Allah godiya suke, zaman su lafiya da kwanciyar hankali da arziki mai amfani kullum daɗa lulluɓe su yake. Bayan shekara 10 sarki ya yi murabus, ya ɗaura Mahir a kan karagar mulki. Duk da Mahir ɗin ba a san ransa aka ɗaura shi ba, ba shi da yadda zai, dole ya karɓa. Mahara ta sake haihuwa wasu tagwaye mata duka. Aka yi wa Hajiya Inno takwara da maman Mahara. Hajiya Inno dole ta sauko ranta, ta ajiye ƙiyayyen Mahara a zuciyarta, ta ɗauke su duka 'ya'yanta ne. Rayuwar Mahara ta ɗauki saiti ita da 'ya'yanta da danginta, sai dai addu'an gamawa lafiya. Mahir daidai gwargwado yana kamanta adalci a tsakaninsu, shi sa kullum kansu ke sake haɗuwa. A wannan lokacin ne Mahir ya wa Mudan afuwa ya sa aka sake shi. Aiko iyayen Mahara sun ji daɗin haka da iyayen Mudan ɗin suka yi ta masa godiya. Shi Mudan ɗin ya yi nadamar duk abin da ya aikata. Ya dinga kuka yana neman yafiya. Ita dai Mahara ba don ranta ya so ba ta yafe masa. So ta yi a barsa ya fi haka jimawa. Amma Mahir ya nuna mata mahimmancin afuwa da yafiya ga musulmi na ƙwarai. Haka ya sa ta ji zuciyarta ta ƙara godiya ga Allah da ya ba ta miji mai haƙuri da juriya da sanin ya kamata. Alhamdulillahi, a nan muka kawo ƙarshen littafin mai suna Ƙarfin Sha'awa. Abin da muka samu na ciki na amfani, Allah ya sa ya amfane mu, inda muka yi ba daidai ba, Allah Ubangiji ya yafe mana. Allah ya ba mu zuciya irin ta Mahara na yafiya ga mutumin da ya aikata maka ba daidai ba. Na gode, sai mun sake haɗuwa a sabon littafinmu.